أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi, 7 ga watan Rajab, shekara ta 1444, da kuma shine yazo daidai da 29 ga watan 1 miladiya ta 2023. Karatu mu da littafin Ar-Rahiqul Maktum na babban malami Safiyur Rahman Mubarak Fori rahimahullah. Satin da ya gabata mun tattauna akan zuwan Ka'ab bin Zuhair bin Abi Salama, wanda muka ce mawaƙi ne, da shi wannan bakan damiyar waƙa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce mata Alburda. Shi yayi banat sa'adu wa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithruha lam yubda makbulu kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadba'i mahmulu nubitu anna rasulullahi aw adani wal afu inda rasulillahi ma'mul malan hadaka alladhi a'taka nafilatal qur'ani fiha mawa'iz wa tafsilu. Har zuwa ƙarshe mun yi wayannan baitukan gaba ɗaya mun sharhin su, jerin ababen da yake ƙoƙarin isarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na saƙo, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam neman shi ruwa a jallo zai kashe shi, saboda yana daga cikin wanda a jahiliya suka dinga sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sukan addinin musulunci. To da kanin sa yaje bashi labari, ya rubuta mai wasiƙa cewa fa Annabi na neman sa, to sai saranda da wuri ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙa wuya ya musulunta. Shine ya zuba wayannan baitin waƙoƙi. Da kuma mun yi magana akan wafdu Uzra, sannan mun yi magana akan wafdu Bali, zuwan su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya gaya musu wata magana dunkulliya mai cike da ma'ana, cewa wa kullu ma'rufin sanatahu ila ghaniyin aw faqirin fa huwa sadaqa. Manzo Allah ya ce dukkan wani kyakkyawan abu, kyakkyawan aiki da ka aikata wa mawadaci ko ka aikata wa talaka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukin sarki ba zai barka ba, zai baka lada. Da haka ba wai sai talaka ne in ka mishi alkhairi ko mishi goma ta arziki zaka samu lada ba, ko ma mai kuɗi ne in ka masa da kyakkyawan niyya, Allah mai sarki zai baka lada. Za mu tashi wabdu Saqif, tawagar Saqif da suka zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suka musulunta. Malici kana rufadatuhum fi Ramadan, zuwan su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a watan Ramadan ne, sanatis min al-hijra, a shekara 9 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan labarin da muke fa yana ƙara nuna wa kusantuwar ajalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yanzu zo shekara 9, mazala kuma ya rasu a shekara ta 10 bayan hijira. Wa qissatu islamihim, malici labarin musuluntar su shine ana ra'isuhum Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, akwai shugaban su mai suna Urwa bin Thaqif, Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi, ja ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'da marji'ihi min ghazwati Ta'if fi Dhil-Qa'da sanati 8 min al-Hijra. Ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan dawowar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga yaƙin Ta'if, wanda mun yi magana kan yaƙin Ta'if a baya, a shekara a watan Zulqa'ada, shekara 8 bayan hijira, qabla an yasila ila Madina, kafin Annabi sallallahu kafin a ya isa zuwa garin Madina. Fa aslama Urwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Ta'if kafin ya je garin Madina, suka haɗa shi wannan Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi.
Ya musulunta, musulunci shi ya kyautata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce garin Madina, fa aslama Urwa wa raja ila qaumihi. Urwa bai je garin Madina ya bi manzon Allah ba, dan abin da yake buƙata shine ya musulunta a hannun manzon Allah, kuma ya riga ya musulunta. Abin da ya je zai yi a Madina to ya riga ya shi akan hanya. Daga shi sai ya koma garin su can inda Bani Thaqif suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya wuce garin Madina. Wada'ahu min al-islam. Wannan Urwa bin Mas'ud ya dinga da'awa, yana kiran mutane zuwa ga addinin musulunci, yana kwadaitar da su cewa babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta faci Allah madaukakin sarki, wanda koda baka da aya baka da hadisi, lafiyayyen hankali da Allah halicci dan adam akai yana tabbatar maka haka, baka buƙatar ma a baka aya, saboda kai dai ka riga ka san halittarka ba haka kawai ta kasance ba. Akwai wanda ya halicce ka, ya halicci iyayenka. Idan kana tunanin mamarka da babanka suka haife ka, to su iyayenka a tafi a tafi an je kan Annabi Adam, shi kuma ya haife shi? Babu. Kina akwai wanda ya halicce shi, dan ba haka kai faɗo daga sama ba. Inda ana faɗowa daga sama, kai ma baka buƙatar sai ka haihu, da an jijjefo maka yara daga sama. Da ina akwai wanda ya halicci babanka? To shine yake cewa wada'u min islam, ya dinga da'awa yana kira zuwa ga addinin musulunci. Wanda yasa malamai kullum suke cewa duk inda musulmi ya samu daman kiran wani wadda ba musulmi ba kan ya musulunta, ya dace ka yi. Akwai lokacin da yake zama wajibi ma akan ka kai. Idan ka ga wata dama, kar ka bari ta ƙwace maka. In ka wa mutum wani bayani kana ga Allah za ka yi sa mai shubha, jifa masa wannan shubhar ka bar shi. Idan kuma za a yi sa'a ma gaba ɗaya ka jawo shi, ai musulunta sai ya fi maka komai alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Manzo Allah yake cewa mutum ɗaya rak ya musulunta, ya shiriya, ya gyaru saboda kai sanadiyarka, manzo Allah yake cewa ya fi maka alkhairi da baka jajayen raƙuma garke guda, a baka jajayen raƙuma guda 100, ya fi ma alkhairi. To shi yau da ahumul islam ya dinga kiran su ga addinin musulunci, wa huwa yazunnu annahum yudhi'unahu. A matsayin shi na shugaba jagora wanda yana cikin su, shine komun su, al'amuran su ne da gobe, shi yake raba rikici, alƙalanci, komai shi yake yi. Tsammanin shi shine daga ya kira su kawai za su mai da'a su mar biyayya a matsayin shi na babba. Ya annahu kana sayyidan muta'an fi qaumihi, saboda mutum ne wanda mutanen na masa biyayya ƙwarai da gaske, suna matuƙar bin maganganunsa, in yayi magana ba a tsallake ta. Da haka shi tsammanin shi wancan biyayya da ake masa, yanzu ma idan ya zo da addinin musulunci ya ce a musulunta, tsammanin shi za a yi masa irin wannan biyayyar a musulunta. To shi kuma addini malamai suka ce wani abu ne wanda raba ɗan adam da shi na da matuƙar wahala. Raba ɗan adam da addininsa daidai yake raba mai ciwon kansa da ciwon kansa. Yadda ka san yana da wahala ka raba mai ciwon kansa da kansa, to haka raba addini yake da a wajen mutum. Ka raba shi da addininsa abu ne matuƙar wahalan gaske. Da ya kira su, tsammaninsa za su miƙa wuya su musulunta. Wa kana habba ilaihim min abkarihim, kai ai sun fi son sa, suna matuƙar ƙaunarsa da son sa sama da ƙananan su da ke cikin su. Ka san babban mutum na son yaro ƙarami, to suna matuƙar son sa. Falamma da ahul islam, lokacin da ya kira su zuwa ga addinin musulunci, ramahu bin nabli min kulli wajhin hatta qataluhu. Sarki fa ya zo ga yana cewa a shiga addinin musulunci, da suka ƙi, ya ci gaba da da'awarsa. Raɗe kawai suka tsaya suka mai kwantan ɓauna, suka mai ruwan kibiyoyi ta ko'ina har sai da suka kashe shi, saboda ya zo ya ce a musulunta. Thumma aqamu ba'da qatlihi ashhuran, sai suka zauna tsawon watanni haka. Summa tamaru bainahum, sannan suka yi shawara tsakaninsu. Wara'u annahu la taqata lahum bi harbi man hawlahum min al-arabi. Bayan sun shawara suka ce to yanzu kun ga wannan mutumin ya je ya karbo addinin musulunci, ya zo mun kashe shi. Yanzu garin mun nan gaba ɗaya kewaye yake da Larabawa, kuma Larabawan da suke kewaye da mu, mu ba mu da ƙarfin da za mu yi yaƙar su. Alladhina kanu qad baya'u wa aslamu, Kuma duka waɗannan mutanen da suke kewaye da mu gaba ɗaya sun mana zobe, dukkan su fa sun musulunta, sun wa manzon Allah mubaya'a. Da haka mu maƙwabtan mu ma da suke jikin mu ma ba za mu yi yaƙar su ba, ballantana mu ce za mu je Madina mu yaƙi manzon Allah. Kuma idan har wayannan maƙwabtan namu suka samu labarin cewa muna shirin tafiya yaƙar annabi, mu mun san sun fi ƙarfin mu, diran mikiya ɗaya za su mana kafin ma mu wuce garuruwansu su gama da mu duka. To yanzu me kuke ganin zami? Aka yi ta shawara. Maganan dai a ce mu je mu yaƙi manzon Allah ba zai yi ba, mu yaƙi wayannan nashi da ke kusa da mu ba zai yi ba. Yanzu me ya kamata mu yi? Fa ajma'u an yursilu rajulan ila rasulillah. Shawara sai ta tiki cewa bari su aika wani mutum guda a cikin su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kallamu Abdiyalil bin Amru. Akwai mutum a cikin su mai suna Abdiyalil ibn Amru, sai suka same shi, dattijo. Kaga a matsayinka na babba, ga shekaru, ga kaza, ga kaga jiya, kaga shekaran jiya, ga shi ma ana ci da kai, wala Allah gobe kai ya gidajen mai gobe za ta haifar. Dan haka muna so ka je ka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka masa magana cewa kada ya zo ya ɗauki wani action, wani hukunci a kanmu dan mun kashe Urwa ibn Mas'ud Thaqafi, dan ya zo yana mana tallan addinin musulunci, dan mun san idan manzo Allah ya zo kanmu abin ba zai mana kyau ba. Wa aradu alaihi dhalika fa aba. Suka ce ka je ka manzo Allah magana, ka rarrashe shi, ka bashi haƙuri. Sai ya ce a'a, ba da ni ba. Me ya za ku yi barna, ku yi laifi, ni kuma ku tura ni? In yanzu manzon Allah jira yake in wani ya ji a ɗauki fansa, akan wa za a ɗauka? Me yasa zan ji? Wa khafa an yasna'u bihi idza raja'a mithla ma sana'u bi Urwa. Kuma sai ya ji tsoro in ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga in dai ka je ka ido da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kaga baka musulunta ba, bushewar zuciyarka ta kai bushewa. To sai yana gurin shi ma kar ya je ya dawo daga wajen manzon Allah, shi kafin ma ya fara tallan musulunci ce oh ya je ya dawo, shi ma mai ruwan kibiya. Yana gudun kar ya je ya dawo su shi ma su kashe shi. Wa qala, sai ce lastu fa'ilan hatta tursilu ma'i rijalan. Yace bazan yadda je ni kadai ba, sai dai idan za ku haɗa ni da wasu mutane mazaje mu tafi tare. Da haka duk abin da na ji za su ji, kuma ba za ku mana ruwan kibiyoyi ba, tunda ai ba ni kadai ba ne, balantana ku ce na ɓoye wani abu, na gaya muku wani abu. Da haka abin da zan je in jiyo, wayannan za su zamanto shaidu a gare ni, komai tare da su za a yi. Ku haɗa ni da mutane mu tafi tare. Fa ba'athu ma'ahu rajulaini min al-ahlaf. Sai aka samu mutum biyu maza cikin kabilar Banu Ahlaf, wa thalathatun min Bani Malik, da kuma mutum uku cikin kabilar Banu Malik. Aka hada mutum biyar, aka ce su mara ma baya ku tafi. Fasaru sittatan fihim Uthman bin Abi al-As al-Thaqafi. Su shidan nan suka tafi. A cikin wannan tawagar kaga ga mutum biyar da shi na shida, an gane? A cikin wannan mutum shidan da aka hada har da shi wannan Ibn Abi Yalil din, a cikin su akwai Uthman ibn Abi al-As al-Thaqafi. Wa kana hadathuhum sinnan, duk cikin su ya fi kowa ƙarancin shekaru, shine matashi haka saurayi. Falamma qadimu ala rasulillah, lokacin da suka zo garin Madina wajen Maki sallallahu alaihi wasallam, daraba alaihim qubbatun fi nahiyatil masjid. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sa aka buga musu dan tanti a can kusurwan masallaci inda ake saukar da baki. Shi yasa kake ganin masallaci wajen ababai diwa ne na addini. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na garin Madina, a masallaci ake mitin na addini, al'amuran da suka shafi ya za a yi shirye-shiryen yaƙi a masallaci ake yi, ana ake isar da saƙo, ana ake sallah, yawanci ababen da suka shafi mu'amala na mutane addini a masallaci ake yi. To yayi manzo Allah ya sa aka buga musu dan tanti a kusurwan masallaci. To ka duba dan girman Allah, wayannan mutanen ƴan uwansu ne fa suka kashe wannan sahabin manzon Allah Urwa ibn Mas'ud, ƴan uwansu ne suka kashe shi.
Amma da aka ce ga 'yan garin sun zo, manufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ba a kashe su a ɗau fansa ba. Su musulunta, ribar su shiga addinin musulunci ya fi ribar a kashe su. Annabi an turo shi ne ya sama wa rayukan mutane rayuwa, ya sama gangan jikin mutane rayuwa, ba wai dinga kashe mutane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ga nan kabilar Banu Thaqif sun zo, manzo Allah sai musu tanti ya ce a aje su a masallaci. Me hikimar? Yasma'ul qur'ana, su dinga jin karatun qur'ani. Wa ina hadu minal mushrikin istajaraka fajirwa ta yasma kalam Allah thumma ablighu amana. Aka aje su, manzo Allah ya ce in suna jin karatun qur'ani yau da gobe, a matsayin su na Larabawa za su gane cewa wannan magana ba maganar mutum bace. Duk mawaƙin duniya a wannan lokacin da yake tashi, wannan kabilar sun san shi. Jin karatun Qur'ani za su tabbatar da ba waƙa ba ne. Idan ana ce musu tsafi ne, to jin karatun Qur'ani za su tabbatar da wannan maganar ba ta yi kama da maganar matsafi ba, magana ce kawai daga Allah. Da haka jin Qur'anin zai sa saƙon Allah ya ratsa zuciyarsa. Kai da kansa na Umar, Qur'ani ne ya ratsa zuciyarsa ya musulunta. Wa yarawun nasu idza sallu, kuma su dinga kallon mutane idan suna sallah, su gane cewa bautar addinin musulunci daban, kaskantar da kai ake wa Allah, a girmama shi, a ba shi cikakken mulkinsa da ikonsa, ba littafi ake sa hammata a ji gada ba. An gane karatun? Yawwa. Da haka ganin ibadan musulmi kadai za ta sa mutum ya gane cewa wannan addini shine addinin gaskiya. Ka gani? Babu tafi, babu rufe ido, babu yin gaba da baya, babu girgiza ko ina, kawai za ka yi abu ne cikin nutsuwa don ka san gaban Allah kake. Akwai abin da za ka gane da sunan bauta wadda wallahi a gaban babanka ba za ka yi ba. Ka yarda? Ka dinga tafiya kana gaba kana baya, kana tafi kana rufe ido kana ihu. A gaban mahaifinka zai ce ba lafiya ai. To kuma sai ka je gaban Allah ka yi wannan? Allah? To manzo Allah ya haka ne dan su dinga ganin addini sallah. Sannan wa makathu yaktalifuna ila rasulillah. Haka suka zauna a nan kusurwan masallaci, suna zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna koma masaukin su, suna zuwa wajen manzo Allah cikin masallaci, suna koma masaukin su. Wa yad'uhum ila islam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta musu da'awa, yana kiransu zuwa ga shiga addinin musulunci. Hatta sa'ala ra'isuhum an yaktuba lahum rasulullahi qadiyata sulhin bainahu wa bain Thaqif. Jagorar tafiyar shi wannan Ibn Abd Yalil sai ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta musu wani sulhu, littafin sulhu da yake ɗauke da wasu terms and conditions, wasu dokoki da kowa zai ginu a kai na sulhu tsakanin shi manzon Allah da kabilar Thaqifawa. Manzon Allah ya rubuta musu wannan ka'idojin. Ya adana lahum fihi bizina, amma a cikin wasiƙar suna so manzon Allah ya musu izinin su a ba su dinga zinar su. An fahimta? Eh, abin da suke so shine su manzo Allah ya rubuta musu da sulhu, amma a bar su dinga zina. Wa shurbil khamr wa shurbil khumur wa shurbil khumur, sannan su dinga shan burkutu. A lokacin babu irin wannan giyar da ka sani 30,000 40,000, kana sha kana kallon TV sai can an jima bacci ya kwashe ka. Babu irin wannan giyar. Giyar sin nan wadda kake jin ta mai tsamin nan wadda kake gani a Bakasiri, irin ta ce kawai. Kana sha kana rufe ido. In kai wata biyu kana sha bakin ka ya daɗe. Burkutu ce kawai. Suna so manzo Allah ya musu su dinga shan burkutu. Wa aklu riba, sannan kuma su dinga cin riba. Wa yatruka lahum daghiyatahum lata, sannan a cikin abin da suke so manzo Allah ya rubuta musu na yarjejeniya, gunki su na allata a bar musu, kada a rusa shi, su cigaba da bautar sa. Wa an yafihim min salati, manzo Allah kuma musu afuwa cewa su ba za su yi sallah ba. Kai gona addinin musulunci wani kala. Ba za ka yi sallah, astaghfirullah. Ba za ka yi sallah ba wai. Za ka sha giya, za ka yi zina. A barka ka bauta wa gunki. To me ba baka musulunta ba yi? A'a. Wa Allah yaksiru asnamahum bi aidihim. Kuma in za a rusa gunkin su, to kada annabi ya ce su da nan za su yi su rusa, ba za su yi rusa ba, dinna daga cikin dokoki.
Fa aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yuqbila shay'an min dhalik. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙi karɓan kowanne ɗaya cikin wannan ƙa'idojin nasu. Fa kallo sai suka ɗan ci, to yanzu mu keɓe, bari mu je mu sake shawara. Aka koma aka ɗan yi, aka haɗa kai goshi da goshi, gemu da gemu, ya za a yi to? Ya ƙi yadda. Mu kaga damuwar mu, mun ƙware akan kaza, in ba za mu yi abubuwan nan fa akwai matsala fa. Aka je aka yi shawara, wanda shawaru suka keɓe suka yi shawara, falam yajidu mahisan illa istislamu li rasulillah. Suka ga babu wani matsirata face kawai su miƙa wuya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fastaslamu, da kashi suka miƙa wuya, wa aslamu, suka musulunta. In yanzu a ce da manzo Allah ya ba matsala, bari a dan ba su dama wal Allah su musulunta, ba su musuluntan ba. Washtaratu an yatawalla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadamul lat. Suka ce manzo Allah to muna da sharadi. Annabi ce me sharadin ku? Suka ce ya manzo Allah, kai muke so ka jagoranci, ka jibinci lamarin rusa gunkinyar mu. Mace ce ta gunki lata din mace ce gunkanyar mu, kai zaka jibinci rusa ta, da kai zaka je ka rusa, wai zaka tura ya zama dai ta hannunka ne za a je a rusa ta. Wa anna thaqifan la yahdimuna bi aidihim abada. Suka ce amma mu saqifawa kam har duniya ta nade, in dai mu za mu rusa lata, wallahi ba za mu iya ba. Tabo ne fa, amma mutum yana ganin ta kamar abin gaske. Fa qabila dhalik, manzala ya ce a ba matsala, wannan din mun amince, ai dama abin da muke so gida ce mu je mu rusa. Wa kataba lahum kitaban, manzala ya rubuta musu wani takadda. Wa ammara alaihim Uthman ibn Abi al-As Thaqafi, manzala ya shugabantar musu da Uthman ibn Abi al-As Thaqafi, idan ba kuma ta dama da shi suka zo ai. Li'annahu kana harasum ala tafaqquh fil Islam, saboda manzala ya ga cewa ya fi su kwadayin neman ilimin addinin musulunci, wa ta'allumi addini wal Qur'an, ya fi son karatun addini kuma ya fi son karatun Qur'ani. Da haka duk wanda ya zamanto shi yake ƙoƙarin karatu, fahimtar addini, ganar da mutane, to shi ya kamata a ba shugabanci ai. Saboda aikin addinin musulunci shine aikin ayi karatu a karantar. Kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba bima kuntum tadrusun. Da haka addinin musulunci ake ku zamto rabbaniyai masu renon mutane game da abin da kuke karantawa littafi da kuma abin da kuke karantarwa. Haka ake so ka koya ka koyar. Yasa manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairi a cikin ku shine wanda ya koyi karatun Qur'ani kuma sannan ya koyar. Wa zalika anal wafda kanu kullu yawmin yaghduna ila rasulillah. Abin da ya faru da shi Usman ibn Abil As, manzo Allah ya bashi wannan wajen shine dukkan kabilar sun kasance da safiya za su yi sammako su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yakhlifuna Uthman ibn Abil As fi rihalihim. Shi kuma Usman ibn Abil As kusa shine saurayi dama cikin su, to sai su bar shi yana musu gadin masaukin su, inda aka musu dan tanti suka aje kayan su, yana ce yana kula musu da kayayyakin su. Fa idza raja'u wa qalu bil hajirati, idan suka koma suka ce yanzu kuma rana ta riga ta yi, hajira shine garjin rana kamar 12 haka, yace to yanzu kuma rana ta yi, bari mu koma. Ahmad Usman bin Abil As ila Rasulullah, shi kuma lokacin zai baro wajen tunda sun zo kowa zai kula da kayan sa ai, shi kuma sai ya taho wajen Annabi. Fastaqrahu alqur'ana, manzala sai karantar da shi Qur'ani, wa sa'alahu anid din, sai ne manzo Allah ya karantar da shi Qur'ani, manzo Allah kuma sai ya karantar da shi. Wa sa'alahu anid din, ya dinga wa manzo Allah tambaye, manzo Allah me hukuncin kaza kaza, idan mutum yayi kaza me hukunci shi, idan mutum yayi kaza, yana tambaya. Wa idza wajadahu na'iman, idan ya ga manzo Allah yana bacci, manzo Allah na baccin kailula saboda sallar dare da yake yi, idan tare da manzo Allah na bacci da rana, amada ila Abi Bakr nafsi al-gharad, sai ya wuce wani sayyidina Abubakar Siddiq kai tsaye dan yayi karatun Qur'ani kuma ya dinga yin tambayoyi, sayyidina Abubakar na bashi ansa. Kaga kenan mutum ne mai kuɗin ilimi. Wa kana min azamin nasi barakatan liqaumi fi zaman ridda. Wannan bawan Allah saurayin nan, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kabilu da yawa suka dinga yin ridda, to ya zamanto mutum mai tarin alkhairai ga mutanensa a lokacin ridda. Fa inna thaqifan lamma azamat ala ridda, lokacin da Saqif kabilarsa gaba ɗaya suka yunkuro su ma za su yi ridda, idan sun ji an ce ana ridda, ai annabi ya rasu, kowa yana ridda, to su ma suka yunkura za su yi ridda, sai ya ce musu ya ma'ashar Thaqif, ya ce ya ku tawagar Saqifawa, kuntum akhiran nas islaman, a cikin mutane ku ne ƙarshen shiga addinin musulunci, ku ne shekara 9 ko ku musulunta, Dab annabi zai rasu ku je ku musulunta. Fala takunu awwalan nasi riddatan, kada ku zamanto farkon mutane kuma za ku yi ridda ku bar addinin musulunci. Me ma kuka yi? Ba ma ku yaushe ma ku shiga ma addinin ma, bala za ku ce kun gaggana abubuwa da ma ba daidai ba da za ku sha ku ridda, me ma aka yi da ku? Famtana wa ani ridda, wannan abin da ya gaya musu ya gamsar da su yasa suka fasa yin riddan. Kaga ya musu amfani. Wa thabatu ala islam, suka doge a cikin addinin musulunci, suka ce to shikenan babu komai. Aka ci gaba kuma Allah ya sa musulunci su yi inganci, suka tabbata akan addinin musulunci har ƙarshen rayuwarsu. Da aka ya musu rana. Warja al-wafdu ila qaumihi fakatamahum al-haqiqa. Wannan tawagar mutum shidan, six man committee ɗin nan, da suka koma garinsu sai suka ɓoye wa mutanen garinsu asalin abin da suka yi a garin Madina. An tura su ne su je su rarrashi manzon Allah kare ka musu hari saboda kisan Urwa ibn Mas'ud. Da suka je su kuma suka musulunta. Abin da aka tura su daban, abin da suka yi daban. Abin da ba a so su yi shi suka yi. Abin da ya sa kashe Urwa shi suka yi. Da aka su ma an sun da suka ce sun musulunta, kashe su za a yi. Kuma abin da ya sa shi wannan mutumin Abu Yalil ya nema a haɗa shi da mutane kenan, kaga ma matsala ta taso to ba shi kaɗai ba ne. Gidan kowa akwai, kabila kowa akwai. To sai suka ɓoye asalin abin da suka yi. Wa khawfuhum bil harb wal qital, tsoron su shine kada a ce za a yaƙe su, kada a ce za a kashe su. Wa zahara al huzn wal ka'aba, suna shigowa gari kawai kowa sai ɓata rai. Suka nuna damuwa da bakin ciki, kowa ya shigo ran shi a ɓaci, hankalin shi a tashe, fuskar ya turnike, fuskar shanu. Ina irin sun je garin Madina bai kyau nan ba, annabi bai yadda ba, ana ganin su. Shi wani ya labari ce, kai kai Allah dan yi haƙuri, dan yi haƙuri, ina cikin wani hali yanzu tukuna ba zan iya, ku bari sai na hutse mu huta. Eh, dan adam haka kawai yake rikidewa yi. Yanzu a nan wani ya ga dama wallahi sai rikide, kawai sai ya fashe da kuka, a ce me faru, ya ce babu. Eh, dan adam ba a Najeriya ne ba za ka rikide ka rikice a kama taimako bayi. Allah wallahi da gaske fa. Yanzu ka je Turai ka gani, idan wani bature talauci ya mai karo ya mar gware ɗaya, kawai sai ya jawo kan antena, kan irin abin masu masu nan. Shi yasa kowane abu da yake da haɗari kake gani akwai polisawa. Ba a bar mutane dan wani zai iya yi suicide. Kawai sai ya je ya hau sama. A ce yaya, ya ce in ba a masa kaza, an masa kaza, an masa kaza ba zai rikito. Kaga an kawo yan kwana-kwana ne, an kawo Road safety ne, an kawo polisawa ne, an kawo motar fire brigade. Mutum ɗaya ya tara mutane 1000. Eh, kaji an ce can shugaban ƙasa ya yi over over, gwamna ya yi waya, an zo an tari yan majalisu, kowa ya fito, an zo an cika waje kawai. Me faru? A ce gashi can a sama faɗowa zai yi. Eh? Wallahi ya ce ko in wani ya fara takowa cewa zai zo ya kama shi, zai faɗo. Da aka ce kar kowa ya hau. A yi rubutu, a yi rubutu, a mai over over, a mar bayani, a sa hannu, shugaban ƙasa ya sa hannu, gwamna ya sa hannu, a ce Najeriya ƙasar mu ta gado mana. Alaji, Najeriya ƙasar mu ta gado. Eh fa, wallahi mutum sai ya sako kuma sai a biya mai buƙata. Last 2 years mutumin da ya ce bai da kuɗin shan sigari, kan ma sai ya ce zai faɗo. Shi kullum yana shan sigari kwali huɗu. Bai da kuɗin shan sigari, eh, bai da kuɗin shan sigari. Ya ce gwamnati ya kamata ta sa masa albashi na shan sigari. In ba haka ba zai faɗo. Dole haka haka hakan nan aka yi dokoki, aka yi rubuce-rubuce, aka yi ta turanci, aka yi waye, aka rubuta, aka rubuta, aka yi fasin mai albashinsa na shan sigari. Tukunne sako. Na? A je ka hau. Wallahi tallahi in muka zo wucewa baka ishe mu kallo ba. Me faru? Wai zai faɗo dan bai dan za a canza kuɗin Najeriya. Shi yasa aka faɗo? Ka daɗe baka faɗo ba. Ku duba bala'in da aka yi cikin kwana biyun nan. Mutane kaman za su mutu, sai yau ya ƙara kwana 10. On tent ba? Sai yau ya maida on tent. Ka duba irin yadda aka shiga tashin hankali.
Kowa ya kiɗime. Har ka duba abinci ya yi tsada fa. Saturday da ya wuce jiya sati a ƙauyuka hatsi sai da kai 40,000. Wallahi al'azim hatsi ba sai da kai 40,000. To kaga abin da ka gani, kaga alkhairin ba yau ya faɗi ba wallahi. Ka duba ban mu 15,000. Wallahi al'azim kawai ji yanzu kaga an fasa canza kuɗin gashi ya faɗi. An daga kwanakin gashi ya faɗi. Ka duba yadda mutane suka ci riba. Ɗazu ake ban labarin wani bawan Allah ya ba da miliyan 10 tsoho, sai dai ba da miliyan 13 sannan aka ba shi miliyan 10 sabo. Sai dai ba da interest in 3 million aka ba shi 10 million. Ya bayar kuma gashi an daga lokacin. Saboda ya yi yadda zai canza kuɗin a banki ya gagara. Ka duba wasu masu fi wasu mara tsoron Allah. Ka duba yan ƙauyuka abin da suka fara. Mutane kaman jira muke bala'i ya afko mana. Riba, asalin riba ma mutum zai zo birni ya ɗauki kuɗi a banki sabo ya je ƙauye. Ran Alhamis wani yamma daga Gaidam, duk 10,000, duk 100,000 zaka ba su 10,000. Zaka ba su 110,000 tsoho, sai su baka 10,000 sabo. Ba wai transfer aikin POS aka yi ba, a'a babu, kawai kuɗi aka canza. Riba.
Wannan jiya muka tafi da yan kasuwa Katsina, 11,000 suke canja 10,000 misali.
Ai nasu ma da sauƙi ya gari ban ma 1,000 1,000 suka bayar ba?
Dubu ɗaya kowace.
To ga masu 100,000 10,000? Eh, duk ɗaya ne ne. Da haka ne 10,000 1,000 haka ne. Bai san ma kal wallahi haka ne.
Ake a bakin kasuwa kawai. In ka je ka mai 11 Ya kasa kasuwa.
Oh, siyarwa ake ma kuɗin? Kuɗin? Ya kasa? Masha Allah.
Sababbin zai baka 10,000 ka bashi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi mutane sun sha wahala. Mutane refund 1.9 trillion. Yanzu abin da yake waje shi CBN gwamna ya ce 900 billion ne kawai. Bai kai mu up trillion ba. Ai mutane sun yi ƙoƙari ai. Allah ya fidda mu a wannan fitinar. To mutane da suka shigo gari suka ɓata rai. Wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'alahum al-islam. Suka ce manzo Allah fa abin da ya tambaye mu shine musulunta. Ya me manzo Allah ya ce doka ɗaya bayar. Kawai annabi ya ce dukkan musulmi musulunta. Wa tarku zina, mu bar zina. Wal khamr, mu bar giya. Haka manzo Allah ya ba da doka. War riba, da riba, wa ghairiha. Me yasa hankalin ba zai tashi ba? Ababan da muka fi so manzo Allah ya ce duk sai mun bari. Yasa ga mun bata ne mun dawo gari. A a wa illa yuqatiluhum, idan ba su yarda da wannan dokokin ba manzo Allah zai turo ayarin sojoji a zo a level din garin. Kai ya sa mutanen Saqif hankali ya tashi. Fa haka da Saqifan nakhwatul jahiliya. Saqifawa suna jin haka kawai sai hamasa ta jahiliya ta kwashe su. Zafin kan jahiliya. Fa makathu yawmain aw thalathatan yuridun alqital. Sai suka zauna tsawon kwana 2 ba bacci, wuni ake ana kwana ana meeting ko kwana 3. Suka tunda haka ne mu shirya mu je mu yaƙi annabin, gwanda aje can ayi ta ƙare. Summa alqa Allahu fi qulubihim ar-ru'b. Attaki Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Wa qalil wafd, sai suka tara wannan mutum shidan suka ce musu irji'u ilaihi fa'uhu ma sa'ala. Mun yanzu kun ga mun shawara, ku shida muka tura bai ku koma wajen annabi ku ce mishi duk abin da ya ginda ya doka dole sai mun musulunta, mu bar shan giya, mu bar shan giya, mu bar karɓar riba, mu daina zina. Mun yi alƙawarin duk za mu yi kawai. Mun tsorata dan mun ga alama idan ba mu shiga addinin nan ba zai zo ya kashe mu. Kuma kowa ya san addinin musulunci shine addinin gaskiya. Mun yadda za mu musulunta, ba dai shine mun yadda za mu musulunta. Da haka wahina izin abdal waft haqiqatul amr. A take sai mutane suka ce to yawwa ku saurara ku ji. Asali zuwan mu dama da gaban ɓata ran nan mun zo ne saboda mu ga wani reaction za ku yi. Ai mu tun tafiya ma mun riga musulunta din. Ko kuna nan kuna tashar hole ko mun riga musulunta, ai mun ba ku dama ne mu gani za ku ja ko ba za ku ja ba. Wa zahara ma salahu alai, suka fito da sulhun da suke da manzon Allah fa aslamat Saqif, gaba ɗaya mutanen garin suka musulunta. Ba shi kenan ba? Ai shi sai ka koyi siyasar zamantakewa ai. Ko da waye fa idan ka iya siyasar zamantakewa zaka mori kowa. Ko matarka idan baka iya siyasa ba sai ta dinga wahalar da kai. Wallahi in tana so ta bata ma rai haka kawai sai ta bata rai. Ka tambaye ta wance me faru? Ta ce babu. In ka san babu abin da ya hada ku, je ka ka ɗebo tuwanka ka wanke hannunka ka ci ka kwanta ka jabaro kalli gabar ku maso arewa. Tare ba ta yi fushi ba.
Wallahi garin Allah yana ce maka ina kwana, sai ka ce mata lafiya. Me ne faru? Ka ce a mata, ka ce mata babu. Kai haƙuri mana, me ne kan na bata? Ka ce a babu komai fa. In ta matsa ta matsa, sai ka ce a to ai jiya na ga kima kin canza fuska, shi yasa na yi ni ma na rama abin da kika mun jiya na miki. Me aka miki jiya kika yi fushi? Shi yasa ni ma yanzu babu abin da kika mun na yi fushi, gaba za ta kiyaye. Amma ta yi fushi ka zo, habba dan Allah me na yi miki? Allah sarki. Shikenan kai haka, kai tagumi, ka kasa cin tuwo, ka kasa kwanciya, ka tashi ka zauna, wa ta cika da yaƙi. Allah na gaya maka tun yaushe ko mutum ma haka sai ka koyi siyasar zamantakewa da shi, ko mutane haka. Shi yasa yana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Taymiyyah rubuta littafi a siyasati shar'iyya fi islahi ra'i war ra'iyya. Ko ina kake sai ka koyi siyasar zama da mutane. Manzo Allah ka duba yana zuwa garin mai da irin siyasar da ya shimfiɗa. Sulhu da Yahudawa, sulhu da suwaye, sulhu da suwaye, munafikai aka shigo da su, duk da an san cutar da musulunci suke, amma saboda a kore su illar tafi za ta fi yawa, gwanda a bar su a cikin siyasar zamantakewa ce yayi. Da haka wani abin sai ka koya dole. Wa ba ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rijalan li hadamin Lat. Manzo Allah ya tura wasu tawagan zaratan sahabbai maza da rushe gunkin Lata. Amara alaihim Khalid bin Walid. Manzo Allah sai ya shugatar da Abi Abdurrahman Khalid bin Walid, gwarzan musulunci. Fa qama al-Mughira bin Shu'ba, Mughira ibn Shu'ba sai ya tashi, fa aka al-kurzin, kawai sai ya ɗauki diga. Mughira ibn Shu'ba ya ɗauki diga. Wa qali ashabi, sai ya ce wa sahabban annabi abokan tafiyar sa, wallahi la adhakannakum min Thaqif. Yace zan ba ku da dariya akan abin da zan wa Saqifa wannan. Bari yi wani abu zan ba ku dariya. In na yi wani abu za ku ga yadda mutanen Saqif za su yi. To abin da zan yi, zan yi ne don ku musu dariya. Fadaraba bil kurzin, yana ɗaukan digan nan ya buga a jikin ɗakin da ita gunkanyar take. Yana bugawa thumma saqata yarkudu, kawai sai a take Mughira ibn Shu'ba sai ya faɗi. Yana faɗuwa, yana faɗuwa, kawai sai ya fara burburwa. Ina irin za a ci irin yawa, to ai ga irin abin da ake ji, dama tsoron da muke ji kenan, gashi Allah ya ta fusata, gashi lata ta da hankali, lata za ta kashe shi. Fartajja ahlu Taif, atake mutanen Taif kuma suka rikice, farga abin da ake jin tsoro, sun zo sun taba Allah, sun yi kaza. Wa qalu, suka ce aba adallahu al-Mughira, Allah ka kuɓutar da Mughira ibn Shu'ba, ya ji ya tsokano Allah ya. Fa qatalahu, qatalatu rabbatu, ubangijiya ta kashe shi, gashi zai burburwa yake zai mutu. Fa wasaba al-Mughira, attake Mughira wani tsalle kawai tashi ya tsaya. Thumma ala suriha, ala suruha. Ah, okay. Fa qala qabbahakumullah, sai ce Allah ya kunyatar da ku. Innama hiya luka'un luka, innama hiya luka'a hijaratin wa madarin. Yace ba wani abu ba ne ba face ita wannan gunken da kuke gani, ba wata abu bace face kaskantaccen duwatsu ne wa madar da kuma tabo aka kwaba a waje da aka gina ɗakin da shi aka gina ta. Ita allanyar gaba ɗaya duwatsu ne aka samu aka kwaba da tabo aka gina ta. Ita ne za ta wa mutum illa? Abin da yanzu wannan garin zai iya maka wata illa? Za ka ganin wannan zai cutar da kai? La yanfa wala yadur. Yace ai ba wani abu ne ta allanyar gaba ɗaya face kawai tabo ne aka kwaba da duwatsu kawai. Thumma daraba albaba, atake kawai ya ɗauki wannan digar ya buga a ƙofar ɗakin ta, fakassarahu, atake balla ƙofar. Thumma ala ala summa ala a'la suruha, kafin ka ce mai kawai ya hau kan katangarta, katangar da balla ƙofar ya hau kan katangarta. Wa ala rijal, sahabbai ku suka dinga haurowa, fahadamuha wasawwauha bil ardi, suka yi gunduwa gunduwa da wannan ubangijiyar, wannan allanyar, suka faffasa da suka rusa ta, sai da suka yi flat da ita da ƙasa ya zama bai ɗaya. Hatta hafaru asasaha, kai ƙarshe ƙasa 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 da aka tona rami aka kafa ta ma aka binne ta a ciki ma, wai Allah ka da aka fara rami aka binne shi. A'a, ta ya zaka tona rami ka binne Allah kuma? Wai Allah ne wannan? Aka tona har ƙasa aka cire ta. Malaka cewa wa akhraju huliha wa libasiha, kayan ado na gwalagwalai ne, azurfa da ake tarawa da sunan neman Biyan buƙata da kuma kayayyaki da ake bayarwa na neman biyan buƙata, dukka Mughira ibn Shu'ba ya ciro. Fa buhitat Thaqif. Kafin ka ce ma kawai Saqifawa suka yi suka kunyata, suka la ashe dai Allah ma duk ta ƙarya ce, ba mu sani ba. Shekara da shekaru muna ta gaishe ta, muna ta mata sujjada, muna ta bata kuɗin mu, ka ga wayannan mutane sun su rusa ta, ashe Allah ma Allah ƙarya ce. To hakan nan yanzu sai ka samu wani ƙazami ya tsorata ka. Wallahi tallahi, in baka da tauhidi ba, sai ga wani ƙazami, wallahi wallahi sai ka samu wani ƙazami wallahi ya tsorata ka. Iya gurgurun iya ƙazantar shi, iya gurgurun da zai dinga ba mutane tsoro. Babu abin da ise maka. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya kaddara maka. An gane? Allah ne kaɗai yake ɗora bawa abu. Idan mutum ya maka abu, akwai sanadi, ba a ce ba sanadi ba, amma kar mutum ya baka tsoro. In zai yi abu su miliyan, matuƙar Allah bai yi zai same ka ba, wallahi ba zai same ka ba. Idan kuma Allah ya kaddara abu sai ya same ka, babu komai da wani zai ma, wallahi sai Allah ya ɗora maka jinya. Ciwon kai da kai wa ya ɗora maka? Zazzaɓi wa ya ɗora maka? Allah ne, ba wani wanda ya maka. To idan Allah ya kaddara wannan, ba wani ma siya maka wani abu, Allah madauki sarki zai ɗora maka inda jinya ce. To shine yake cewa waraja Khalid ma mafrazatihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bihuliha wa kiswatiha. Khalid ya koma da tawagar sojojinsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, an samu ribar ɗebo kayan gwalagwalanta da kuma kayan tufafanta. Faqasama ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min yawmi, ana kaiwa ranar manzo Allah ya rabawa dukkan sahabbai ganima. Wa hamidallah ala nusrati nabihi wa izazi dinihi. Manzo Allah kuma ya gode wa Allah bisa nasarar da ya bawa annabinsa da kuma ƙarfafan addininsa da ɗaukar addininsa da Allah madaukin sarki yayi. Na tara, risalatu mulukil Yaman. Akwai wasiƙa da sarakunan Yemen suka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba da marji'in Nabi sallallahu alaihi wasallam min Tabuka, malai ce bayan dawar maki sallallahu daga Tabuka, uddima kitabun muluku Himyar. Kawai sai aka mika manzon Allah wasiƙar mutanen Himyarawa. Min Himyarawa a baya can farkon littafin. Wa humul Harith bin Abdul Kulal, sarki ɗayan shine Harith bin Abdul Kulal, wa Nu'aym bin Abdul Kulal, da kuma kanin sa mai suna Nu'aym bin Abdul Kulal, wa Nu'man bin Abdul Kulal, kanin su ƙarami, wa Qilu Ziru'ain, da kuma Qilu Zuru'ain, wa Hamdana da Hamdan, wa Mu'afir da Mu'afir. Dukkan wayannan sarakuna ne. Wa rasulihim ilaihi Malik bin Murat ar-Rahawi. Dan ake da suka aiko kan manzo Allah wasiƙa shine Malik ibn Murat ar-Rahawi. Ba'athu bi islamihim, sun aiko manzo Allah wasiƙa cewa ga manzo Allah fa duk sun musulunta. Wa mufaraqatihim ash-shirki wa ahlihi, sun bar bautan wani Allah kuma sun batta ga masu bauta wani Allah. Wa kataba ilayhim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kitaban bayyana fihi ma lil mu'minina wa ma alaihim. Manzo Allah ya sa aka rubuta musu wasiƙa, aka maida musu na abin da yake kansu a matsayin su na mu'minai da kuma haƙƙin mu'minai da su ma yake kansu. Wa da fihi lil mu'ahadina dhimmata Allah wa dhimmata rasulihi idza a'taw ma alaihi min al-jizyati. Manzo Allah kuma ya ce to kafiran amana da ke cikin ku wanda kuka yi alƙawarin yarjejeniyar zaman lafiya ku da su, manzo Allah ya ce to muna an ba su aminci na alƙawarin Allah da aminci na alƙawarin manzon Allah idan sun bayar da abin da yake kansu na jizya. Wa ba'atha ilayhim rijalan min ashabihi, amiruhum Mu'adh bin Jabal. Manzo Allah sai tura musu wani mutum sahabi a cikin sahabbansa, shine zai zamanto jagoran wayannan mutanen gaba ɗaya. Manzo Allah sai shugabantar musu da Mu'az ibn Jabal. Shi ga ya ce Mu'azu ila al-Yaman, ba'ath Mu'az ila al-Yaman, tura Mu'az ƙasar Yaman. Waja'alahu ala al-kawrati al-ulya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da shi akan mahadan garin ta sama. Wato akwai abin da ake cewa, yanzu bari ba misali. Da ba ana fada akan Bakasi ba? Waje da ya hada garuruwa guda nawa? Na'am? Ƙasa, astaghfirullah. Ƙasa shi guda nawa? Najeriya da ina? Cameroon. To irin wannan shi ake cewa kaura. Ya zama wani waje da in ka taho ƙasan nan da ƙasan nan da ƙasan nan suna da wannan base ɗin. An gane? In ka taho ta ƙasan nan zaka zo waje, in ka zo ta ƙasan nan zaka taho, an gane? Yanzu kamar Seme Border misali. Ai har Najeriya da Togo ai. To irin wannan. To akwai na sama, Benin Republic, thank you very much. To akwai irin wannan al'uliya. Waja'alahu al-kawratul ulya, manzo Allah ya ce Mu'azu kai ne a wannan kaura ta saman.
Min jihati Adan baina sukuni was sakkaki. Manzo Allah tana ta ɓangaren inda ake ce masa Adan, tsakanin as-sukun, tsakanin inda ake ce masa sukun da kuma as-sakasik, da ake ce as-sakasik. Akwai sukun, akwai as-sakasik, to tsakanin su manzo Allah ya ce ka zauna a nan, ya haɗa wayannan garuruwan ta sama. Wa kana qadiyan wa hakiman fil hurubi, shine ya zamanto musu alƙali kuma shine ya zamanto musu mai hukunci a duk abin da ya shafa haka yaƙe-yaƙen, an je an dawo, ganima ya za a raba, an gane, duk shi a hannun Mu'azu ne. Wa amilan ala akhidh sadaqati wal jizya, kuma zala shi yasa a matsayin gwamna mai karɓan sadaka ko mai karɓan jizya. Wa yusalli bihim as-salawatul khams, mazala ya ce ka dinga sallah lokaci biyar da su. Wa ba'atha Aba Musa al-Ash'ari, mazala ya tura Abu Musa al-Ash'ari al-kawratu sufla, cewa kai kuma ka je ka wannan kaura ta ƙasa. Zubaid, inda ake shi Zubaid, wa Ma'arib wa Zama wa Sahil. Mazala ya ce wannan garuruwan su kuma suna da matsara guda, kai ka je ka nan, kai kuma kai ne gwamnan wajen. Wa qala, annabi sai ya ce musu to amma ku saurara, yassiru wa la tu'assiru, ku sassauta wa mutane kada ku tsananta musu. Wa bashiru wa la tunaffiru, mazala ya ce ku dinga musu bishara da aljanna, kada ku dinga ƙoƙarin koran su a cikin addini kullun kullun. Wa tatawa'a wa la takhtalifa, mazala ya ce ku zamanto masu biyayya ga junanku kai da shi, tunda duk kuna gari ɗaya kuna kusa kusa, kada ku dinga saba wa junanku. Faqad makatha Mu'az fi bil Yaman hatta tuwfi Rasulullah. Mu'az ya zauna a ƙasar Yaman har sai da manzo Allah ya rasu. Wa amma Abu Musa al-Ash'ari, fa qadima alaihi fi hajjatil wada. Ya zo ya samu manzon Allah sun haɗu a hajjin bankwana, wanda manzo Allah ya koma gari mai da kwana 18 ya rasu. Da haka shi ya haɗa manzo Allah kafin ya rasu. Wafd Hamdan, akwai wafd na Hamdanawa. Qadimu sanati 90 min al-hijra ba'da marji'ihi min Tabuka. Sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara 9 bayan hijira, bayan dawar manzo Allah daga Tabuka. Fa kataba lahum Rasulullahi kitaban aqdahum fihi ma sa'aluhu. Manzo Allah ya rubuta musu wasiƙa wadda ya yanke musu dukkan wani abubuwan da suka tambaye shi. Manzo Allah ya musu hukunce hukunce ciki. Wa amara alaihim Malik bin Namat. Manzo Allah ya shugabanta musu da Malik ibn Namata, wasta'amalahu ala man aslama min qaumihi. Manzo Allah ya ce kai ne shugaban duk wanda suka musulunta cikin mutanenka. Wa ba'atha ila sa'irihim Khalid bin Walid yad'uhum al-islam. Sauran da suka ki musulunta cikin kabilan Hamdan, manzo Allah sai tura musu Khalid ibn Walid ya je ya kira su zuwa ga addinin musulunci. Fa qama sittata ashurin yad'uhum falam yujibuhu. Khalid zo na yana da'awa tsawon wata 6 duk suka ki musulunta. Kai taurin kai fa, wata 6 duk suka ki musulunta. Kaga da manzo Allah ya ce ya je yaƙe su tun yaushe su musulunta. Kuma ba'atha Ali bin Abi Talib, manzo Allah sai ya tura Ali ya bi bayan Khalid. Wa amarahu an yaqfula Khalidan, manzo Allah ya ce ka bi Ali, ka bi Khalid, kai Aliyu tashi ka bi Khalid, ka je ka tashi aikin da'awa, mutanen nan fa sun tirje sun yi taurin kai. Fa ja Ali ila Hamdan, Ali bin Abi Talib ya samu kabilan Hamdan, wa qara alaihim kitaban min Rasulillah, ya karanta musu wasiƙa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa da'ahum lil Islam fa aslamu jami'an. Yace wannan wasiƙa ce daga manzon Allah, yana kiran ku zuwa ga addinin musulunci, ku musulunta za ku kuɓuta. Da ya musu bayanin wasiƙan manzon Allah, gaba ɗaya mutanen suka musulunta. Wa kataba Ali bi bisharati islamin ila Rasulillah. Ali bin Abi Talib ya rubuta wasiƙa zuwa ga manzon Allah yana masa albishir da cewa fa kabilar Hamdan sun musulunta. Falamma qara alkitaba kharra sajidan. Annabi yana karanta wasiƙa sai sujjada don gode wa Allah, mutanen nan masu tirjiya sun musulunta. Ya ga su shukur, sujjada don godiya ga Allah. Sun marafa rasahu fa qala, maza ya dago kan shi, ya dago kan shi sai yake cewa assalamu ala Hamdan. Maza Allah ya ce amincin Allah ya tabbata akan Hamdan, assalamu ala Hamdan, amincin Allah ya tabbata akan kabilan Hamdan. Na 11, wafd Bani Fazara, tawagar Bani Fazara. Qadima hadha alwafd sana 90 ba'da marji'ihi min Tabuka. Su ma sun zo ne a shekara 9 bayan dawon manzala daga Tabuka. Qadima fi bid'ata ashara rajulan ja'u muqirrina bil Islam. Sun zo ne cikin mutum 10 wani abu maza zalla. Sun zo ne suna tabbatar da cewa sun fa murga sun musulunta su. Wa shaku jadaba biladi, suka ce ya manzo Allah, amma sai in musulunta Allah ya jarrabe mu, garin mu fa ya manzo Allah muna fama da fari, da haka manzo Allah amfanin gona sai konewa yake, babu ruwa. Fasa'ad Rasulullahi minbara, atake manzo Allah ya kan minbarin sa, farafa yadayhi wastasqa, Maza ya daga hannayensa masu albarka ya nemi musu roƙon ruwa. Wa qala, sai ya ce Allahumma masqi biladika wa bahaimika. Maza ya ce ya Allah ka shayar da garuruwanka, ya Allah ka shayar da dabbobinka, wanshur rahmataka, Allah ka shimfiɗa rahamarka, wa ahyi baladaka almayyit, Allah garinka na mutanen Bani Fazara da ya riga ya mutu ya Allah saboda babu ruwa, Allah ka raya shi. Allah masqina ghaithan, Allah ka shayar da mu ruwa mughisan mai yawa wanda zai taimaka mana wajen yin amfanin gona. Muri'an, Allah ruwan ya sako a hankali hankali. Muri'an, Allah wanda zai zamanto mana mai fitan mana da tsiro. Tabaqan wasi'an, Allah ya zamanto wani na sauka wani na biyo baya mai yalwa. Ajilan, Allah da wuri muke so gaira ajil, Allah ba sai can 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 daga baya ba, yanzu ne ake shuka ake buƙatar ruwan, shuka duk za ta bushe, Allah a saukan mana yanzu ya Allah ba sai a gaba ba. Nafi an gaira darin, Allah saukan mana ruwa daidai da buƙatar mu, ba wanda zai zo kuma mana ambaliya ya kashe mana amfanin. Irin abin da ya faru yanzu ga a biyu kenan ba, ruwan sama yayi yawa sai ya kashe wake. Allahumma suqiya rahmatik, suqiya rahmatin, ya ce ya Allah ka shayar da mu rahamarka. La suqiya azabin, Allah shayarwa ta rahamarka ba shayarwa ta azaba ba. Wala hadamin, Allah ba ruwan sama na shayarwa wanda zai mana rushe rushe ba. Wala gharaqin, Allah ba wanda zai nitsar da mutane ba. Wala mahaqin, Allah ba wanda zai zama mana ambaliya ya kashe mana duk amfanin gona ba. Allahumma masqina alghais, Allah ka shayar da mu ruwan sama. Wansu na al'ada, Allah ka sa mu nasara kan abokanan gabar mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.